To na ji, sai ku bari sai shekara ta zagayo ku dawo, tunda abin haka ne. Ka ji mutanenka.
Na ji ka da su ai.
Wai za su sake neman biza za su wuce Indiya, akwai kayan da ba samu a Dubai ba za su wuce su saya.
Ai haka Aisha ta kira ni a waya take gaya min, nace dole ku ce haka mana. Tunda kun ban mu a nan, ku kuna can kuna jin daɗin ku, kun ban mu mu kuma mun zama gwauraye ko?
To ya za mu yi da su tunda mu muka bar su su tafi? Kawai dai idan na ga abin nasu ya wuce gona da iri, to ni ma zan yanki tiket kawai in bi, tunda ni har yanzu da sauran biza na wajen watanni, sai in tafi can in je in same ta.
Sai ka sa mun jaye dan ba za ka tafi ka banni ni kaɗai ba. Ha ba zai yiwu ba. Wallahi haka take.
Mutuniyar ce.
Ai na kula kai fa kwanan nan kawai ta gyare maka, wato ita Hamida tana can, kai kuma gaba ɗaya ka tattara akalan rayuwar soyayya ka gaba ɗaya ka fara miƙa wata yarinya.
A haba abokina.
Ita tana can za a yi mata sakiyar da ba ruwa.
Wato ni yarinyar nan ko tana mugun bani mamaki, tana ban tsoro. Na rasa gane ya aka yi take sanin wuraren da nake. Tsaya, bari dai in kira ta kaji. Hello? Ki yi haƙuri, ina tuƙi ne wallahi, kuma kin san ana tuƙi babu kyau mutum ya ɗan riƙa wasa da waya ko wani abu. Ke ma wani abu ya same ni ai ba ki ji daɗi ba ko? Amma to na ji, ina zuwa zan kira ki, ya haƙuri. To shikenan. Kaji? Wallahi al'azim tsoro take bani. Ka ji fa yarinya yadda take kuka. Tana magana tana kuka ka ce wadda uwarta ta mutu.
Kuka fa, kuka. Kai, kai. Ni dai ina gaya maka shawarar da ya kamata mu yi ita ce wadda na baka. Mu bi duk hanyoyin da za mu bi har mu tracing ɗinta, mu kuma kama ta.
Ai akan wannan hanyar.
Ram za mu mata ba.
A'a to ai akan wannan hanyar nake abokina. Har yanzu ina nan ina bin wannan layin da gaya. Mu je kawai. Ai dole in kasance cikin farin ciki tunda yau muka yi alkawari da ke zaki bayyana min kanki.
Ai na fi ka san lokacin ya zo.
To farin cikin rayuwata. Sai na ji ki, sai kin faɗa min wurin da za mu haɗu nan.
Na shirya ma wannan lokacin fiye da yadda kake tsammani.
Zara, da ke nake waya yanzu?
Da ni kuma kake waya? Ina ce kana da lamba na, in ni na kira ka ai zaka gani.
To da wa kike waya?
Ni fa yaya kwanan nan kwata-kwata bana gane maka. Ko me kana ta yi mun abubuwa wasu iri na kasa ganewa me yake faruwa?
Shikenan, shikenan. Yaya ku ta kira ku ta muku magana akan za su wuce India ko? Ba su samu kayan da suke buƙata duka a Dubai ba.
Eh, haka ta gaya mana.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wai wace ce wannan? Wani irin masifa ne wannan? Hello? Ai ban ɗauka cewa haka kike ba. Da saba alƙawari.
Yau fa muka yi magana da ke zaki bayyana min kanki. Gashi har dare yayi amma baki cika alƙawari. Kawai ni dai dan Allah yanzu ki fita daga cikin rayuwata. Bana harka da magareciya. Yanzu kuma kina da hankali kuwa? Ya za a yi mu haɗu a daren nan? Hello?
Ba da Zara kake waya ba. Da ni kake waya. Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka. Saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci. Kawai ne deciding barin zo in faɗa maka. Na san zan iya ɗaukan hukuncin, duk hukuncin da zaka min a cikin daren nan zan iya ɗauka.
Fadila, dama ke ce kike bibiya ta? Ke ce kike canja min layuka da murya ki kira ni ki riƙa bibiya ta?
Ni na ɗauko ta da hannuna.
Ni ce. Wallahi ni ce. Don Allah ka taimaka ka amshi soyayyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane.
Fadila, kina da hankali kuwa? Kin san abin da yake faɗa kuwa?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunarka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishinka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka. Don Allah ka tausaya min.
Dakata Fadila, dan Allah ya isa haka.
Wallahi Allah ina son ka. Wallahi tun ranar da Anta Hamida ta tafiya ta ban mu a gidan nan, kawai na ji ƙaunarka ta shiga raina. Kuma ban sanya za a yi na cire ba saboda ka riga ka yi tasiri a cikin zuciyata.
Ya haƙuri. Ya haƙuri dan Allah.
Ni na ɗauko ta da hannuna daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan
Wannan mafarki ne ko gaske ne?
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Fadila, lafiya ke min irin wannan kallon haka?
Ba wannan ba, dama so nake in tambaye ka sa'an ta Hamdiya sun sauka lafiya.
To ina ruwanki da ita kuma? Bayan ko airport kin kasa raka ta saboda kada ki shiga motar makiyinki. To me yake tambaya ne?
Ina za ka je haka? Na kai kwalliya haka sai ka ce wani sabon ango.
Ha, ina ruwanki da inda zani? To masallacin Juma'a zan tafi ko kuma in tsaya ne zaki aike ni?
A'a, aike kuma? Kawai na ga kayi kyau ne. A dawo lafiya.
Kamar wata mutuniyar kirki.
Taɓija. To gaskiya kan dai akwai yaƙi tsakanina da Anta Hamida. Ba fa na gajiya fa da kallonsa.
Fadila, lafiya kuwa? Me haka?
Na zo ne in ji amsar tambayata. Kuma sannan in ga kwalliyarka Ka san bana gajiya fa da ganin kwalliyanka kwata-kwata. Kuma ba mu kaɗai ba ne a gidan, in ina kallon ka har za su gane abin da ke cikin raina.
Wai Fadila, kina da hankali kuwa? Na rantse da girman Allah zan zazzabga miki mari a wurin nan. Wannan wani irin abu ne? Kin manta matsayina a wurinki ne? Ni fa mijin yayanki ne wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Anya ko dai aljanu ke damin ki ne?
Wallahi ba wani aljanu da suke damuna. Wallahi son ka nake kuma so nake na aure ka, in ban aure ka ba wallahi zan iya mutuwa.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shikenan na ji, ki yi haƙuri, yanzu ina sauri, na yi baki a office. Dan Allah rufe min ƙofar mota take tafiyar ki.
To yanzu in ka dawo za ka bani amsa ta?
Naji, zan baki amsar tambaya. Ki bari sai na dawo, yanzu ina da hidima ne a gabana.
Ka tabbata in ka dawo za mu yi magana?
Eh.
To shikenan. A dawo lafiya mijina.
Kuma me? Wannan yarinyar mahaukaciya ce wallahi, ba ta da hankali. Ke lafiya, me yasa ke kuka?
Ba komai. Kawai na ga ka daɗe baka dawo ba ne, na ɗauka wani abu ne ya same ka.
Babu abin da ya same ni. Lafiya ta ƙalau. Ki tashi ki kwanta, ina ƴan uwanki?
Duk sun yi bacci sun ƙyale ni. Ka san ba zan iya bacci ba ban ga dawowanka ba. Tun ma kafin wani abu ya fara shiga tsakanina da kai. Balantana yanzu da na ƙulla wani ƙuduri a raina. Ina kuma za ka je? Da safe ka ce za mu yi magana, yanzu kuma gashi nan kana shirin ka je ka kwanta. Ka san bai kamata in dinga shiga ɗakin ka wani lokacin ba ko?
Fadila, dan Allah dan Annabi. Na gaji. Ki bar ni in je in huta, idan na tashi gobe ma yi magana.
Na ji. Yanzu dai ga abincin ka can a dining na dafa maka, ban ma bari ma ta ƴar aiki ta dafa maka ba, da kaina na dafa maka.
Ba na buƙatar abincinki. Na ci abinci a waje kafin in dawo. Sai da safe.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna.
Kai? Fadila,
Ya zan yi da kai ya zan yi ta gane.
ya aka ke kwanta nan baki je ɗakin kin kwanta ba?
Ba kai ka ce in jira ka ba in
Kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba yafe ba.
A nan fa kika kwana kenan. To ai yanzu asuba ta yi. Ko baki ji ana kiran sallah ba? Ko ni ma fitowar da na yi yanzu zan je masallaci ne. Abin da za a yi yanzu, ki je ki sallah sai ki kwanta ki rama baccin naki. Ni kuma kafin nan na dawo na yi wanka na kintsa kafin in tafi sai mu yi magana.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Yaya za ka fita ba breakfast ba?
Kar ki damu wallahi, ina sauri ne, akwai waɗanda suke jira na a ofis. Sai na dawo.